تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan ƙungiya, Ciyaman JIBWIS, Fadilatu Sheikh Abdullahi Imam Balalau, babban sakatare general na wannan ƙungiya, tauraron zamani a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a Doktor shugaban majalisar malamai Ibrahim Jalo Jalingo, yayanmu shugabanmu na Sokoto State a Sheikh Habibu Yahaya Ƙauren Namoda, manyan malamai da suke haya table, musamman yayana a Sheikh Abbas Muhammad Jega, da sauran malamai da suka zo daga wurare daban-daban Nigeria da wajen Nigeria, manyan 'yan siyasanmu da suke wannan taro, musamman majority leader da ciyamominmu na local government Kebbi State, da manyan jami'ai da wakilai 'yan agajinmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Imam Siti da majalisansa, da sauran jama'a majalisa alaramomi da 'yan agaji da midiya, nisa'u sunna, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 14 ga da akhir, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 7 ga watan Januwari, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Yan uwa musulmi, an saurari manya-manyan malamai da masu hazaƙa gaske, masu zurfin ilimi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da alaramomi da suka taya su. Yan uwa musulmi, duk wani masiba, duk wata fitina, duk wani tashin hankali, duk wani tsananin talauci da rashin kwanciyar hankali da wadata ya faru ne a dalilin zunubi. Babban mataki da za mu iya ɗauka ƙasarmu ta dawo normal da Afirka gabaki ɗaya shine mu yi ƙoƙari mu koma mu subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Ka ƙarasa mana.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد
Yace falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da mutane suka yi watsi da abin da ake yi musu wa'azi da shi. Don babban fitina da ke damuwar mu a yau ba wai wa'azin ba, ba sauraron wa'azi ba, babban fitina rashin aiki da wa'azi. Mutane suna jin ayoyin Ƙur'ani sai ka ce Allah sataya. Mutane suna sauraron maganan ar-rasul alaihi salatu wassalam, amma ba shi ta'asirantuwa a zukatansu, yayi kama da Allah sataya. Wannan shine abin bakin ciki, kuma shine abin da ya hana ta'asirin wa'azin da addu'o'inmu da kukanmu da abin da muke na raki ya zama na tasirin ya tsananta tsakaninmu da mahalici subhanahu wa ta'ala. Saboda haka falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da mutane suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi akan shi, ba sa yin aiki da shi, fatahana alaihim abwaaba kulli shay. Dama sabab na ƙin wa'azi son duniya ne, sabab na take ayoyin Allah son duniya ne. Mutum ya ji san ayar Qur'ani, ya san hadis, ya san muhimmancin su da alkhairat da ke cikin aiki da su, amma gudun kada ya zan bai kai ga wani abu na duniya ba, sai ya tattake su yi wani abu na daban. Shi yasa Allah ya ce tunda akan duniya ne aka watsi da wa'azi ne, to za mu buɗe musu ƙofofin duniya. Fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in, za mu buɗe musu ƙofofin kowane irin abu, ƙofofin arziki ne na mallakar jiragen samai, na motocin hawa, katabaran gidaje, ta kowace hanya da za su tara dukiya mai ɗimbi, ta hanyar noma, ta hanyar kiyo, akawun ɗinsu da makamantan irin wannan. Za mu bari dukiya ta yi yawa, ya zama suna da arziki har ma ba su san menene ma'anan talauci ba. Sai su kama hatta idza farihu bima utu, har su fara alfahari da irin duniya da Allah ya mallaka masu, suna karyawa ko babu gaba, babu ruwansu da dokar Allah, ba ruwansu da dokokin musulunci. Sai sun yi zurfi, sun manta addini, abu ya kai inda ya kai, akhadnahum baghtatan, sai mu kama su sadalle, sai mu kama su girshi, mu kama su ba tare da suna cikin shiryawa ba. Fa idahum mublisun, sai ga su sun yi kwatakes, bi ma'ana wato sun yanke ƙauna don babu wata dubara, sun tabbatar da laihi suka yi. Shine Allah ya ce faqati adabiril qaumil ladina zalamu. Hakanan Allah yake sana'ansa, yake aikin shi, sai ya yanke bayan waɗanda suke azzalumai, ya kashe su, ya kashe zuri'ansu, ya kashe arzikinsu, ya basu nan kuma babu hanyar da za su yi, domin azzulmu la yadum wa in dama damara. Don shi azzalunci wallahi baya dawama, in kuma ya dawama to ƙarshe ne zai darkake wanda yake yin sa. Shine Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shi yake ramuwan gayya, shine zintiqam, wanda ke ramuwar gayya. Don haka ya musulmi, aiki da wa'azi wajibi ne. In ka samu suratul Araf, falamma atau an manuhu anhu kunna lahum madha.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
A ƙasar Yamal akwai wata local government da ake kiranta Saba, mutanen Ailata, lokacin da suka yi watsi da abin da ake yi musu wa'azi da shi, suka take umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma umarnin annabin da ya karantar da su cewa ga tsari ga doka na sana'an kamun kifi, suka kiya. Allah ya ce suka ƙetare iyaka ga barin abin da muka umarce su su bari. Qul fa qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku koma birere kuna cikin kaskanci da wulakanci. Haka Ubangiji yake faɗa a cikin Alkur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
na'am Subhanahu wa ta'ala ya ce waman a'rada an dhikri, don mutumin da take wa'azin da ake yi mai, yayi watsi da wa'azin kitabu wa sunna, yayi watsi da wa'azin qala Allahu qala Rasulullah, subhanahu wa ta'ala ya ce ya shirya matalauci, ya shirya mafitina. Fa inna lahu ma'ishatan donka, yana tare da ma'isha. Idan aka ce ma'isha, Imamu Shaukani rahimahullah ya ce ma'isha ta hada da samun titunan ƙwarai, ma'isha ta hada da samun abincin karyawa da sutura ƙwarai da kwanciya hankali da zaman lahiya da shugabannin ƙwarai da wadatar zuci da zamantakewa a cikin natsuwa da tattalin arziki na fadama, kamar yadda nassin Qur'ani yake cewa zaharal fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr, lalle lalacewan tattalin arzikin bayin Allah bayan mun yi musu tanadi ne, lalacewa tattalin arziki ya riga ya tabbata. Tattalin arzikin ku na rafi ya lalace, ba a samun kifi isasshe, ba a samun shinkafa isasshiya, ba a samun kayan lambu, gwaba, mango, dukansu sun rage 'ya'ya, da sauran kashiyu da pineapple, abarba da kuma gwaza da dankali da aca, an rage samun albarkansu saboda kun yi watsi da addini. Subhanahu wa ta'ala ya ce haka nan wal bahar, tattalin arzikin ku na tudu, crude oil, ko an samu kidnappers ba su bari amfane ku, ko an same shi abin nan yan masu yaƙi da ƙasa na neman yancin yankin su ba za su bari ku ribanta da shi ba. Saboda haka in ma kana cikin gari ba ku zaune lahiya, in kuna fadama ba ku zaune lahiya, in ka je local government da chairman da 'yan majalisa da lebarori, kowa bai son wani. A government house ba a ƙaunar juna, ofishin DPO ba a son juna, ofishin CP police commissioner ba a son juna. In ka je wurin 'yan union, direbobi ba su son juna. In ka je kasuwa wurin sarkin kasuwa da jama'a ana ta rikici. In ka je ruga, ka je gona, da manoma da makiyaya babu zaman lahiya. Wannan ya faru don in addinin Allah bai zauna lahiya ba, wallahi kai ma ba za ka zauna lahiya ba. Shine subhanahu wataala ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahr, lalacewa tattalin arziki ya riga ya faru a tudu da rafi, duk inda dan adam yake rayuwa kenan. Akan wani dalili? Bima kasabat aidin nas, saboda kaba'iratu dhunub, miyagun zunubai da mutane suke aikatawa. Yau tsahi ya zama in ba kai ne kaman kai ba mutum ba ne. Yau ko abin nan kake yi luwaɗi, in kana da kuɗi kai ne mutum, in kana zina kai ne mutum, matuƙar kana da kuɗi. In dai kana da kuɗi kana shan farfesun mutane, yau Najeriya da Afirka kai ne mutum. Yau in ba ka da kuɗi ko auren ɗiyarka ake ba a shawartanka, amma in kana da kuɗi sai a mai da shagu a ce duk kai ka haihe su ma. Gaba ɗaya mutane sun maida wanda ke da dukiyar duniya shine mai daraja. Yau malaman addini suna da rauni, malaman suna yau ba kowa ba ne. Saboda me? Saboda in baka da kuɗi to ka samu matsala. Shine subhanahu wataala yake faɗa bima kasabat aidin nas. Wannan ya faru ne na lalacewa tattalin arziki saboda miyagun abin da hannayen mutane suka aikata. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, da gangan Allah yayi haka. Wallazi nafsi biyadihi, duk ruwan saman da Allah ya rubuta mana tun lokacin da ya halicci lauhil mahfuz, Allah bai dakatar da yawan wannan ruwan sama ba, sai dai yayi da bashin ɗinsu da gare ku zuwa ga inda sai ya zuba haƙƙin ku a teku saboda sabon da kuka yi. Kamar yadda nassin Qur'ani yake cewa la'alla wastaqamu ala tariqati la'asqainahum ma'an qadaqa.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Saboda haka alƙawalin Allah yana nan, da za a tsaya ga shari'ar Allah, da za a tsaya ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi bayan da za a yi mai talauci, bayan da za a yi mu ji tsoro ko wani abu. Shine subhanahu wataala ya faɗa a cikin wannan aya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce daga wannan lokacin da mutum ya yi watsi da hanya ta, inji Allah, hanya Allah ita ce kitabu wa sunna, hanya Allah ita ce kalmatu tauhid, hanya Allah ita ce tasihul aqida, hanya Allah ita ce bauta ma wahdahu la sharika la, wa tamassuk bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yan uwa musulmi, ya ku bayin Allah, mu tsalkake niyoyinmu, mu gyara halayyanmu, mu tuba da namu laifuka, mu koma ma Allah. In muka koma ma Allah, Allah zai yaye mana damuwa, Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai gyara mana ƙasarmu, za ta koma fiye da da. In ba haka ba ma, ko ruwan sama aka yi, sai in Allah ya ga dama su yi albarka za su yi albarka, ko ruwan ƙasa aka samu sai ya ga dama su yi albarka za su yi, ko kuɗin ma aka samu sai ya ga dama su yi albarka, ko mulkin aka samu sai ya ga dama mulkin ya yi albarka. Ya ku musulmi, fatubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye.